Hikimar magana. Haƙuri iri biyu ne: haƙuri da abin da kake so idan ba ka same shi ba, haƙuri da abin da ba ka so idan ya same ka. Duk ƙofar da ka ganta a rufe tana da mabuɗi. Kada ka saki baki kana jiran ta buɗe kanta. Duk wanda ya zagi wani tare da kai, wata rana kai zai zaga. Komai a duniya yana da mabuɗi. Mabuɗin ilimi shine tambaya, mabuɗin nasara haƙuri, mabuɗin arziki tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya adalci da gaskiya. Hattara da mabuɗai guda uku: fushi mabuɗin azaba, tsoro mabuɗin fitina, kwaɗayi mabuɗin wahala. Ba za ka taɓa sauka a tashar nasara ba sai ka hau motar haƙuri da ƙoƙari da sadaukarwa. Zuciyarka ita ce adireshinka, harshenka shi ne ma'auninka. Gyara harshenka sannan ka kula da ayyukanka. Kada ka damu da masu ƙulla maka sharri, duk iya ƙoƙarinsu ba su wuce 'yan sa ido ga abin da Allah ya yi a kanka ba. Mutane iri uku ne: wasu kamar guba suke, ana gudunsu, wasu kamar magani suke, akai-akai ake buƙatar su, wasu kamar abinci suke, a kullum dole a neme su. Yi ƙoƙari ka zama wanda a kullum ake nemansa saboda amfaninsa. Duk yanda ka yi sai wani ya zage ka. Manta da mutane, ka yi komai yadda ya kamata. Kada ka cuci wanda ya cuce ka. Sharri kare ne, ko ya yi nisa sai ya dawo wa mai shi. Duk abin da ka yi, masoyinka ne kawai kake burgewa. Masu hassada sai dai su yi murmushi don su ɓatar da hankalinka, amma fa hassada ga mai rabo taki ce. Zamo mai haƙuri da ba da uzuri ga wanda ya maka ba daidai ba. Kada ka damu da mai ƙinka ko wanda yake sukarka. Rufin asirin da Allah ya yi maka shi ne ya ja maka wannan. Ka ji tsoron Allah sai ya taimake ka. Ka yi mu'amala da kowa bisa kyautatawa sai ka yi nasara. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Mubarak.